Wai ke ba kya zuwa aiki sai sanda kika ga dama ne?
Ta ce ba ta da lafiya.
To ina ruwana da rashin lafiyar aiki?
Don ta yi kuskure, wannan shine irin hukuncin da ya kamata ki mata?
Ki shiga bayi, akwai kayana a cikin toilet, sai ki kwasa. In kika kwasa sai ki je ki wanke min.
To shikenan.
Za ki gane baki da wayo in dai aiki ne a cikin gidan nan, da gudu da kafar ki zaki gudu. Ki bari.
Ta ce in mata wanki kuma sannan zan dafa mata indomie.
To ai ɗa na kowa ne, kuma duk wanda ya taimaki wani, Allah shi ma zai taimake shi.
To wai me matsalar ki ne?
Matsalata ina son ka, kai kuma ka kasa fahimta. Shi kaɗai ne, babu wani abu. Tun da muke a cikin gidan nan ka taɓa ɗauka na mun fita tare?
Babu dalilin da zai sa na ɗauke ki mu fita tare da ke, saboda babu inda za mu je. Menene abin jin haushi don na fita da Husna?
Ai ko dole na ji haushi. Saboda ni ne nake da matsayin da ya kamata a ce da ni aka ganka ba da ita ba.
Kina ji? Wannan yarinyar ni na ɗauke ta ne a matsayin ƙanwata. Haka ke ma ya kamata ki ɗauke ta a matsayin ƴar uwarki.
Ai ko ba zan taɓa ɗaukan ta a matsayin 'yar uwata ba, saboda ni ban iya kalan dangi ba.
Ina son na sanar da kai cewa ina son Husna.
Kin zo gidan masu kuɗi kin miƙe ƙafa da kaushi. Kin zo kin kwanta kina so ki aure ɗan masu gida ko ki ɗauki abin da zaki ɗauka ki je ki kai wa iyaye ko?
A gaskiya duk abin da zamu yi da ke, ki tsaya mu yi ni da ke. Kar ki ƙara saka iyayena a ciki.
An saka iyayen naki. Duka na zaki? Ye? Na ce duka na zaki?
Akwai babban matsala a wallahi tallahi.
To, ka san ƙanwarsa Husna?
Eh, na santa, amma ba ƙanwarsa bace ba, budurwarsa ce.